Abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce gwamnati na samu. Kun ga kamar yanzu lokacin aikin hajji, za ku ana ta kawo abinci, ana ta kawo abubuwa. Mu a polytechnic an taɓa yi mana wannan. Lokacin da Max Air suka fara foundation, an ba wata daga outside, amma ba ta da kayan aiki. Idan kuka je kuka ga kitchen ɗin wanda suka sani, wallahi manyan tukane da muke da su. Tukunya ɗaya za ta ɗauka maka buhu ɗaya ko buhu ɗaya da rabi. Za ka iya soya dankali mudu guda da tayi. Muna da manyan equipment amma ba a patronize. Suna nan a babu su.
Katsina State Restaurant and Caterers Association is one family. We shouldn't look at what is happening now. A lot of people are on their way coming, which I believe before we don't believe in keeping people waiting for too much, for too long. But I believe they will join us as we progress. Having said we are one family, and our future is tied together. Today, our theme is unity. Unity for growth, unity for recognition, and unity for infrastructure. Unity among us. We grow when we act as partners. That's when the growth can come, not competitors. When big contracts are shared, when we maintain one standard of hygiene, when we train each other's staff, then Katsina's food will be one to be compared with. We now cannot become a brand that everyone can what? Trusts. Unity with government. When I say unity with government, we have two respectful requests. Unfortunately, our government officials are not here now. But let me use this platform to speak as chairman of the highest employer of labor after agriculture. In Katsina today, I think after agriculture, we stand to tell anybody that care to listen, we are second employer of labor in Katsina State. We employ over 100,000 youths, women, and skilled workers across 2,000 plus businesses. As a result of this, we ask government to patronize Katsina State Caterers Association.
Za su zauna. Amma ƙalubalen son zuciya, na samu ba na tunanin 'yan uwana su samu, na ƙaru ba na tunanin 'yan uwana su ƙaru. Wannan shine abu na farko da ke ba matsala. Na biyu, farashin kaya. An zo kina rawar jiki ke kina abinci, abincin da ya kamata a ce an yi valuing nashi akan 5,000. Kin zo an kira ki an baki 2,500, ƙarshe ki running at loss, shi wanda kika ba aiki ya ci riba, ya je ofis ɗin shi ya ci riba, ke kina nan baki samu ko sisi ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke ba mu matsala. Kuma ina ga cewa kamar idan mutum ya ce zai yi kuɗi da kanshi, Allah bai kawo ba, to zai kare ka ji ana cewa an yi harkar abinci ne da ita har abada. To wallahi in kika dage kika tafi da cewa kina son ki ƙari yan uwanki su ƙaru, akwai hanyoyi da yawa da nake ganin za su ba mu mafita. Misali na farko shine za a sha kiran a ministry ministry ko a local government local government, za a yi training na abinci, sai kawai a kira ki waya: nawa kike yin plate da 44 ko 48 na kaza? Kuma in za ki sa ruwa da lemu nawa ne? Sai kin gama faɗa fa, sai kawai ce zan kira ki. Can sai ki ji ya je gida, matar shi an je an siyo take away pass, ya ba matar shi ta yi wannan abincin, an je an kai. Kuma wani wayo da ake mana, sai a sai plate 20 hannunki, a ce ki ba da receipt. In kika ba da receipt ɗinki, sai a amfani da receipt ɗinki a tafi a je a ba da abinci na cikin gida. In abincin ya yi daɗi a yi ba, in bai daɗi ba a ce ai wancan restaurant ce a gida babu abincin nan. Mutane ba san ba ke kika yi ba. Kun ga wannan ma yana kasa kasuwar mu. Sannan abu na biyu, ke kina murna kina da yan serving, kina da kayan serving, an yi abincin bikin da ya kamata a ce ke aka baki, ba a baki ki ba, amma an zo an yi abincin an dafa, an ce ki zo ki raba shi. Ni ya faru da ni, an yi ƙauyawa, waina an yi ta tun safe ne ko gurasa ne, duk abin da aka kusa sun fara yami saboda yanayin zafi, amma ga katotuwa baka ta taka nasa restaurant, ga kuma yan serving da bai sun da riga taka nasa restaurant. Sai dai teburi teburi nake bi ina wallahi ba ni na yi shi ba, ni kawai serving aka sa ni. So kun ga an samu matsala.